Yaro ya zama mai lafiya. Abin da za ki fara masa nema, sai ki nemi ƙwayoyin cutar da suke jikinki. Kina da ciwon daji ne? Ko akwai wani sanyi irin na mata, ‘ya'ya jarirai suna kamuwa da infection. To me za a bawa wannan yaron iki kamuwa da wannan ƙwayar cutar? Akwai su da yawa. Akwai abin da ake kira Arabic gum. Mu da Hausa muna kiransa ƙaro, nan ma ƙaro ake kiransa? Ƙaro. Haka ne ko? To ana samun mai ƙyalli, uwa ta dinga sawa a bakinta tana tsotsa, tana sha. To insha Allahu in dai tana da ciki za ta sa wannan ƙaran tana tsotsarsa. To duk ƙwayar cutar da take kewayawa a cikin ciki ɗanta ba zai gaje shi ba. Kuma za ta haifi ɗanta kyakkyawa, zan kaɗe mai kyau. In ita baƙa ce sai ta haifi ɗanta fari. Saboda mai dama mu ma rana ce ta kwaɗar da mu, duk Larabawa ne mu. Ko ba haka ba ne? Duk Laraba ne, akwai wanda ba ɗan Adamu ba? Ko ba haka ba ne? To shan rana ce ta sa don muka zama baƙaƙe. To wannan Arabic gum ɗin ƙaran nan kina sha, ɗanki zai samu lafiya, kin ba shi magani. Duk wasu genetic disorder, ƙwayoyin cutar gado, su hawan jini, su ciwon shuga, su asma, su ciwon daji, su me ake kira wannan abin wanda ake haihuwar yara SS ɗin nan, sikila, sickle cell. Ko mutum yana da SS, uwa da uba, aka ce ga ciki ya samu, tana shan wannan ƙaran, ta samu garafuni mai ɗaci ta dinga shan ƙaramin cokali mai ɗacin nan tana sha har ta haihu, ta ɗauki ɗanta ta je ta gani. Ina tabbatar muku ko da ajiye ‘ya'yanta duk masu sikila ne, kar ta tsaye da haihuwa, ta fara jarraba wannan ƙaran nan, tana zuƙar, tana tsotsarsa, tana shan mai garin garafuni, insha Allah ba ta haihuwarsa sikila, ta daina haihuwar ɗan sikila. Wannan baiwar Ubangiji ce. Kar ki damu da ɗacin, tunda ana ba ku tsoro ɗaci na lalata hanta. Ɗaci bai lalata hanta. Shan magani ba bisa ƙa'ida ba, na gargajiya ko na bature, zai iya lalata kowane ɓangare a jikin ɗan adam. Wanda wannan ruwan kamar gadinsa yake, da wata ƙwayar cuta ta taho za ta taɓa jikinsa, sai wannan ruwan ya ƙone cutar. Yana kwance a cikinsa, saboda a lokacin ai bai ci ta baki, bai sha ta baki, bai numfashi ta hanci. Duk wannan ina tabbata ne ta wannan zaren cibiyar nasa. Ta nan ike ci, ta nan yake sha, ta nan yake numfashi. Shi yasa ta zama mashayar ɗan tayi wacce take riƙe a jikin uwa, ita ce mabiya, ita ake kira mashimatul janin, wacce take shayar da jariri abinci, wanda duk abin da uwa ta ci nan ike zuwa ya taru. Shi ma in yana so ya ci a cikin, ina da sha'awa, sai dai ce subhanakallahumma, sarki ya tabbata ga Ubangiji, zuciyarsa ta raya masa, ta haka wannan zaren zai dinga kawo masa abinci. Shi yasa rayuwar jariri a cikin mahaifiyarsa kamar rayuwar ɗan aljanna ne a cikin aljanna. Allah ka sanya mu dace. Da ya ƙoshi sai ce alhamdulillah, sai wannan zaren sai ya daina kawo masa abincin saboda ya ƙoshi. To yayin da ya neme shi fa ya rasa, akwai abin da ake kira waccan rayuwar da muka fara ta zuwa haihuwa, ita ake kira aishu qabalal wilada, prenatal life. Ga lokacin haihuwarsa ta zo, antenatal life, aishu waqatul wilada, rayuwar jariri lokacin da aka zo haihuwarsa. Lokacin da aka zo haihuwar jariri yana buƙatar abinci ne a wannan uwar ya rasa, domin a lokacin uwar ta bushe. Bushewar ta sa ya nemi abincin ya rasa, shine juyawar cikin ɗa, shine lebo ya tashi a lokacin naƙuda.
Saboda jaririn ya nemi abinci ya rasa. Maza maza ki haihu ko ɗanki ya fara shan me wannan ruwan da ike guba da ike kwance a cikinsa. Amniotic fluid. Idan aka samu jinkirin rashin haihuwa, ta haka ike, saboda mai baki bashi gero ba, ke kin kasa yunkuri, babu iska oxygen, ba ki da ƙwarin gadon baya, ba za ki iya nishi da yunkuri ba, yaron ba zai iya miƙewa ba, ya zama jagalau talau a ciki. Lokaci kuma ya zo na haihuwar, ya shiga bala'i, ba abinci, ba iska, ina jin yunwa, ya kasa yadda zai miƙe saboda baki bashi gero ya ci ba. Ta haka sai ya kama zuƙar wannan ruwan ta hanci ta baki. Zuƙar wannan ruwan, shaƙar wannan ruwan, shi kenan sai ruwa ya dinga shiga cikin ƙwaƙwalwa, sai ya rikita ƙwaƙwalwar yaro. Sai a haifi yaro, yaro ya kasa kuka, ayi ayi ya kuka, ya sha ruwan mahaifa. Sai yaro ya kama convulsion, girgiza, ina kankan darewa. In yaro ya fara tafiya, sai kansa ya kasa tsayawa, sai ya kama dalalar da yawu, sai a dinga cewa inna ta haushi ko ba wata inna, innan cikin ciki ce, ko a ce aljani ya shafe shi. Wannan ruwan na mahaifa shi ya sha antenatal life, shi ake kira cerebral palsy, iltihabu dimag, cutar cikin ƙwaƙwalwa, saboda ruwan ya shiga cikin kwakwalwarsa ya dakatar da aikin ƙwaƙwalwa, oxygen ɗin da take kewayawa ta dakata, sai ka ga yaro miyau yana zuba ta bakinsa, yawu yana da lala, sai ga wani gurin yana shanyewa ko in ya taso sai ka ga ya zama soko, ƙannansa sun fi shi wayo, saboda lokacin da za a haife shi ya sha ruwan mahaifa, guba ne. To gashi mun shiga embryology, gashi an zo haihuwa har an samu haihuwa. To ga haihuwa ta yi, mun shiga aishu ba'adal wilada, rayuwar jariri bayan an haife shi. Gashi kuma an ɗaga min hannu lokaci ya yi. Prenatal life, antenatal life, and postnatal life. Aishu qabalal wilada wa aishu waqatil wilada wa aishu ba'adal wilada. Rayuwar jariri kafin a haife shi, rayuwar jariri lokacin da aka zo haihuwarsa, ga rayuwar jariri bayan an haife shi. Akwai yadda ake buƙata a kula a lura saboda me ɗaukan ƙwayoyin cutar infection da haɗuwa da ƙwayoyin cututtuka. Idan aka haifi yaro yana da mura, ya samu mai pneumonia, majina na fita ta hancinsa, uwa ta sha ruwan sanyi, ta kwanta a danshi, me ya kamata ta yi wa yaro? Yaro ƙirjinsa ina kwarab-kwarab, hancinsa ina kwarab-kwarab, ta rasa yadda za ta yi. Me ya kamata mi matakin farko? In ba ku manta ba, akwai dabarar da iyaye mata suke yi a da, ba sa rabo da man shanu. An san man shanu? Me man shanu? Eh? Man shanu wanda ake fitar da shi nono, ya sunansa? Man shanu. To shi ake samu, za ku ga iyaye mata suna cusa wa jarirai a cikin hanci ko? Ana lakatawa a bashi, ana shafe masa ƙirji ko? To yana kashe sanyin cikin jikin yaro. Amma idan yaro ya samu wannan pneumoniar, ko yana yaro aka ce yana da asma, a kiyaye abin da za a yi masa amfani da shi, sai a samo tafarnuwa mai warin nan, sai a samo man shanu, amma ɗanyar tafarnuwa, sai a yi masa wanka da ruwan ɗumi mai zafi wanda ba zai cutar da shi ba, sai a sha, sai a kwaɓa man tafarnuwa, sai a kwaɓa tafarnuwa da man shanu, sai a shafe jikinsa gaba ɗaya, Sai a sa masa kaya masu ɗumi. Don aka sa masa kaya wanda za su sanya jikinsa ya samu sirace, to shi kenan da an ga yana gumi sai a cire masa wannan kayan. Wannan majinar da take ƙirjinsa ta tsatsage ta narke, za ta zuba. Yau a yi masa, gobe a yi masa, jibi a yi masa, ɗa zai zauna lafiya, ba wani a ce za a yi ta danna masa wasu magunguna, ga magani na cikin gida.